Malam yake ce qala Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim sunansa Muhammad ibn Abi Bakr Ibn al-Qayyim ad-Dimashqi alaihi rahmatullahi ta'ala. Ya daga cikin malaman musulunci manya. Su malamai suna cewa yayi sufanci kafin yayi watsi da aqidar sufanci, sannan ya tasirantu da manyan waɗanda ya tasirantu da su mutum biyu, Abu Yusuf al-Mizzi, ɗaya daga cikin malaman hadisi sananne wanda yake da littafin Tuhfatul Ashraf ila Ma'rifatul Atraf, sannan da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi ma rahmatullahi ta'ala. So waɗannan ne su ne tasirin Ibn al-Qayyim da kuma barin abubuwan da ya yi a baya da inda ya taso, sa'annan kuma ya kama manhaji na sunna ka'in da na'in, kuma al'ummar musulunci ta amfana da shi. Yana da rubuce-rubuce da yawa waɗanda wasu su ma ba a ma yi rubutu a wannan babin baban da rubutun Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala, ko kuka samu wanda suka biyo bayan shi sun yi rubutu ne irin rubutun da yayi. Kuma wani littafi da yayi, Jala'ul Afham fi salati was salami ala khairil anam, kawai littafi ne su kutum ya kai shafi kusan 400 da ɗoriya, wajen 500, akan yi wa manzan Allah salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kafin shi babu irin wannan littafi. Sai a wani littafi Tuhfatul Mawdud an Ahkamil Mawlud, wannan ma ya kai kusan shafi 300, hukunce hukuncen yin suna a yara, wanda galibi ba ma ganin sama wani al'amari. Dan yanzu ga waɗanda suke da kusanci da sunna shine wanda in an mai haihuwa zai su ɗaɗo abin nan bayan sallar asuba ya gaya wa liman ya ce to a sanar da jama'a an mai haihuwa, a sa yaransa cikin addu'a. Wani har masallacin juma'a yana kaiwa, wanda iya abin da kusan zaka ce mutane suka sani kenan a wannan babu. Amma littafi ne guda malamin ya rubutu a kai, ya yi batu akan yaya za a yi tun daga farkon ɗaukan ciki har zuwa lokacin da yaron nan zai kai matakin yayi. Da kaga zaka gane wato zahiri an yi nesa da karatu, wanda ya kamata a ce alal akalli ko da wani lokaci haka a dan bushi iska a ce za a yi batu akan hukunce-hukuncen suna da abin da yake da alaka da shi. Dan a ciki yayi batu akan misali su shayi da wani kaciya da sauran al'amura da ake yi ma yara, da aski da ake yi a abin nan a watan bakwai da abin nan a ranar bakwai, da ire-iren abubuwa da suke kewaye da wannan abu. Littafi su kutum da guda, wanda abin mamakinsa wanda zaka ce ya bayyana sosai, shi wannan malamin Ibn Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala ya taso daga Dimashq, daga Syria a yanzu, zai tafi aikin haji ko umara, da yake akan abin nan akan doki ko raƙumi yake tafiya. Yace madadin yi ta tafiya haka bai amfana da lokacinsa ba, bari ya ɗan rubuta wani littafi kafin ya ƙarasa Makka. Yanzu ba wai ka karanta littafi ba ne ba, in za ku shiga mota yanzu misali daga nan za a je Kano, akwai dama za a ɗan samu ɗaya mutum biyu uku haka waɗanda za su yi ta kawo labaran duniya ne. Kun so ba ku so ba haka za a yi ta yi. Sai an sake yanzu hafsoshin sojoji yanzu kaza kaza, wancan ya ce a ai saboda batun juyin mulkin nan ne, ai akwai kaza. To za su yi ta yi muku tun kana ma wani abu da ya kamata ka yi sai ka ji bari kaɗan da ya ji ƙarshen ya karatun ne yake. To akwai irin waɗannan da dama ba su da topic, in an zo mota za su ba wa mutane topic a ita tafiya. Wanda ya ga bai iya haƙuri ya bar kunnensa ya dinga saurara ba, kuma zai ɗan nemi shi ma ya sako. Idan aka ɗan samu saɓanin ra'ayi kuma sai abin ya koma musu wa ɗan san da za a yi, wani ya ɗan yi sulhu a tsakani kafin da ya ƙarasa. So abubuwa da yawa suna faruwa. Masu ɗan hankali abin zai baka mamaki wallahi, wasu lokuta cikin arna ne zaka ga zaka yi tafiya a mota, amma sai kaga saboda kamar sun tarbiyyantu da karatu, ana tada mota wanda za su yi addu'a su ta arnanci su yi, amma ya ga mutum ya ɗan ɗauko wani ɗan littafi yana karanta. So mu in banda waɗancan, akwai wanda zai ɗan buɗe nan Facebook ɗinsa yana ɗan murginawa haka, ɗan kaga yana ta tura yatsarsa sama, yana ta watsawa. So na ƙasa su taho, na sama su abin nan, ban san dai wanne ake jawowa ba, amma dai za a ga ana ta turawa. So wannan shi ma karatunsa daban. Wani kuma la'alla da ɗan 'yan sauran cacin da suka ɗan rage mai shi ma a ta yi. To haka za ka ga galibi lokutan suke tafiya mutum bai ma san me yake yi ba. Kaɗan ne za ka ga suna amfanuwa ya ce dan za ni misali nan da Kano, bari in ga wani littafi zan tafi da shi.
Ko wani karatu zan dan sa in saurara wanda da ban samu lokaci na saurara ba? Kaɗan ne za ga mutane sun ɗan yi wa kansu irin wannan ƙiyamun lailin. So Ibn Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce yanzu a tafiyar da zan yi ta aikin haji, bari na ga me zan amfana da shi na lokaci na. Ya ɗau alƙalami ya rubuta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, wanda littafin yanzu haka mujalladi guda 8 ne, mujalladi 8. In ka samu bugu haka wanda aka dan cuccunkushe abubuwa, aka samu mujalladi 4 manya masu kyau. So haka ya ce yana tafiya kawai da tunanin da ya zo mai, in ya dan samu wani wuri ya zauna, zai hada abin da zai yi rubuta. Yace a tafan yake rubuta wasu abubuwa, in ya zauna ya dan kammala wasu abubuwa. A haka yayi a dawowa ya samu ya kammala wannan littafin. Kuma kun san akan mai littafin? Kan rayuwar manzon Allah tun daga haihuwarsa sallallahu alaihi wasallam har zuwa rasuwarsa, Zadul Ma'ad. Dan a muqaddimar yana faɗi yake cewa gashi na kamo hanya, ban ɗebo kayan karatu ba, kuma tunani ya zo min na ya kamata na rubutu. Yana faɗin wannan saboda kai mai uzuri ne, inda zai ce hadisi kaza wani ya rawaito shi a ciki, wani ya rawaito shi, kila ka zo ka duba ka ga sahabin da ya ambata ba shi ya rawaito, za ka yi mai uzuri saboda ya ce babu kayan karatu. So abu ne kawai da yake zuwa mai khatira, iya abubuwan da ya tuno wanda ya yi na karatu da wanda ya ji malamai na faɗi, su ya dinga rubutawa yana tafiya. Wanda galibi masu hankali haka suke amfanuwa da lokacinsu. Mun sha yin batu akan Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala a muqaddimar da ya ta littafin shi na abin nan na Majmu'u Sharh Muhaddab, ya ware shafuka sun fi 100 akan ladubban neman ilimi. A ciki yana kawo kissar wanda daga cikin magabata, yana cewa shi kansa Nawawi bayan ya kawo wannan kissar ya ce shi kansa a yini yana zuwa karatu gurin malami sama da 10. Idan ya je gurin wannan ya yi karatu, ya je wurin wannan ya yi karatu, ya je abinda zai baka mamaki ba zuwa gurin malaman ba, yaya ake nazarin karatun nan kafin ya je wancan karatun? Ya ce babu lokacin nazari, sai dai in na taso daga gurin wannan kafin na je gurin wancan, a hanya zan riƙe kawai ina biyawa na samu na dan haddace abin da na jiyo a can kafin na je na ɗauko na wannan. Wanda la'alla ka kaddara yanzu lokacin Nawawi akwai waya, kaga yadda zai amfana da ita. Wanda galibi mu yanzu abin da muke da waya bayan kira, sai dai ga yara suna shiga Facebook ɗin nan sai ta zuba rasa kunya. Kawai mutum ya zo ya sa abu a gaban sai ta faɗin ababe ta yi, ko ya je wani TikTok da sauran al'amura, wanda da ya kamata a ce mutane suna investing lokacinsu a wannan babu. Aƙalla ga abubuwa hatta na rayuwar duniya da ya kamata a koya, irin abubuwan nan misali na AI da wasu abubuwa na technology da sauransu. Yanzu kusan babu abin da za ka rubuta ka ce kana so ka koye shi. Misali yanzu kamar a irin abin nan a irin YouTube da sauran abubuwa da ake samu, har videos za a nuna ma yadda ake waɗannan ababa. Gashi kana buƙatar su, amma kuma sai ka ga ka ma ki ka yi amfani da lokacinka, ka kwammace dai lokacin ya ta tafiya ma a banza. Wanda gaskiya rashin sanin kimar lokaci ne ke damun. Mutum ya zo ya zauna a majalisa tun safe har rana ta faɗi, in ka tambaye shi bai san me ya amfana da shi ba. Mai ɗan dama dama a ciki shine wanda ya kira sallar azhar zai je a masallaci ya dawo. Mabiyinsa a dama dama shine wanda zai ce mu ɗan sa sallaya mu dinga ɗan yin sallah a majalisa. Wanda ya fi kowa muni shine ana sallah a masallaci bai je ba, ana sallah a majalisa haka za a yi yinin zai kare, ya tashi ya kaɗe rigar sai koma gida, washe gari ya ƙara fitowa. Kuma ba biya fa ake ba, ba aikin albashi ba ne. Haka zai zo mutum ya wanka ya fito ya zo ya zauna ya ta kallon titi. Mun sai baka mamaki. Da wasu kaya ma zai kasa, misali in ya ga ya zo ƙofar shagon wani, shi ma ya dan sa wasu abubuwan sa nan ya dan dinga dan samun abubuwa, akalla da ya fi. So almuhim dai na ambaci wannan dangane da Ibn Qayyim alaihi rahmatullahi ta'ala dan mu gane yadda rayuwarsu ba ta yi wani yawa ba, amma sun amfana da abubuwa da yawa, so da sun mori awoyin rayuwarsu. Haka shi ma Nawawi ya bar duniya bai wuce shekara 40 ba, sun ce bai kai 45 ba, amma littattafansa babu daren duniya da gari zai waye wani daren ya ƙara yi ba a karanta littafin Imamun Nawawi a duniya ba a wurare da yawa. Shine mai Arba'una, shine mai Riyadus Salihina, shine mai sharhin Sahih Muslim al-Minhaj, shine mai wannan littafin na abin nan na sharhin Sahih Muslim al-Minhaj da na ambata, shine mai Majmu'u Sharh Muhazzab na Shirazi, shine mai littafin al-Adhkar. Sannan ga littattafai nan barkace da Imamun Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala yayi. Da yan shekarun ba su da yawa. Ma'aikatar yanzu kamar yadda na sha yin magana kai, masu shekara 30 yanzu a cikin mu ba san ma inda aka dosa ba a rayuwa.
Yana tashi sai dai duba labaran duniya na jiya, sa'an nan ya duba me ya faru da dare lokacin da yake bacci. Kuma bayan ya sani, ba yadda ya isa ya ƙara yi a kai, sai dai ya sani in na bakin ciki ne ya ƙara wa kansa, sannan kuma a ci gaba da labaran yau, kuma gobe sai an samu wasu sabon labaran. Shikenan mutum ya mai da kansa wani al'amari da kamar bai da amfani, bai san ma dalilin zuwansa duniya.